Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala khatamil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da ka sake kasancewa a wannan darasi namu mai albarka a cikin fassarar ko tarjamar littafin Ahalari, wanda yau muna darasi na uku, muna zama na uku a cikin wannan karatun mai albarka. A baya mun yi bayani akan faslun fi tahara, mun yi bayani akan kashe-kashen tsarki, taharatu hadathin da taharatu khabas. Sai kuma muka yi magana akan idan najasa ta fito fili mai hukuncinta, idan ta watsu ta rikitar mai hukunci. Sai kuma muka yi magana akan ruwan da ya zubo maka na najasa, kana shakka najasa ne ko ba najasa ba. Sai kuma muka yi magana akan hukuncin wanda yana cikin sallah ya ruwan da najasa mai zai yi. Allah ya saka mai Ahalari da alheri. Yau za mu tashi darasi na uku, faslun fara'idul wudu'i sab'un: an-niyyatu wa ghaslu al-wajhi wa ghaslu al-yadayn ila al-mirfaqayn wa masu ar-ra'si wa ghaslu ar-rijlayn ila al-ka'bayn wad-dalku wal-fawru. Gabar magana ta farko a wannan fasali, malam zai mana magana akan farillan alwala. Farillan fara'idul wudu, akwai fara'idu, akwai fada'ilu. Fara'idu farilla, fada'ilu mustahabbi, sunan sunnoni saba. Alwudu, an ciro alwudu ne daga alwada'a. Alwada'a shine annazafa. Alwada'a a larabci annazafa da alhusn. Akan ce wajhun wadiya, ana nufin wajhun nazif. Shi yasa alwudu'u kaman tsafta ko tsarkaka ake nufi. Ita alwala ita ce mabuɗin sallah, ita ce sharaɗin ingantar sallah. Kamar yadda manzo Allah ce miftahu salati at-tahur wa tahrimuha at-takbiru wa tahliluha at-taslimu. Hadisi Imam Ahmad kuma da Ibn Majah, hadisi ingantacce. Abinda ake buɗe sallah da shi tsarki, ana nufin tsarki normal tsarki da kuma alwala. Fara sallah da kabbara harama, hallale ta, kammala ta, yin assalamu alaikum. Alwala farilla ce kamar yadda Allah ya bayani a cikin Qur'ani, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu. Wannan ayar dalili ce na cewa farilla dole ne, kuma annabi yana cewa la tuqbalu salatu man ahdatha hatta yatawadda. Ba a karɓan sallan mai hadathi, wancan hadathi da na yi bayani a baya, sai ya yi alwala. Wannan hadisin Bukhari ne ingantacce. Kuma a kula alwala, manzon Allah ya faɗa cikin hadisi cewa duk wanda ya zo yin alwala bai yi bismillah ba, bai da alwala. La wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alaihi. Duk wanda ya zo yin alwala bai ce bismillah ba, bai da alwala. Na'am, hadisin shi kadai hadisi yana da rauni, amma yana da hanyoyi da yawa. Annabi ya faɗa da yawa da yawa. Hadisi ne hasan. Malamai suka ce yana nuna mana wajibcin lalle idan musulmi zai yi alwala to fa sai ya ce bismillahi. Idan a cikin banɗaki ne sai ya faɗa a zuciyarsa. Allah sa kuna ganewa. To daga cikin farillan alwala, ma'ana dole ne in za ka yi alwala sai ka yi waɗannan abubuwan guda bakwai. In baka yi ba, alwalaka is nullified and void, ba ta yi ba. Na ɗaya, anniyatu, yin niyya. Malamai suka ce wa niyyatu mahalluha alqalbu, niyya a zuciya ake yin ta, kuma ana ƙulla niyya ne kafin a fara alwala. Wasu kuma suka ce Lokacin da ka fara yin farilla na farko na alwala. Me farilla farko na alwala? Wanke me? Fuska. A lokacin zaka tuno cewa yanzu alwala nake fa, ba kwaskwarima nake ba. Wasu kuma suka ce kana tashi zaka shiga toilet zaka fara alwala, ka kulla niyya. Kenan ana kulla niyya ne a me? Inda ashuru'a, farkon farawa ko kuma farkon fara wanke gaba. Wa umiru illa li Abdullah mukhlisina lahu din. Kuma wasu malaman sun yi istinbadi da faɗin Allah idan kumtum ila sala, in kun tashi za ku yi sallah to ku yi alwala. Kenan niyyar in an tashi za a yi alwala kenan. An ce ai niyya ne don a bambance tsakanin alwala da kwaskwarima. Haka ne? Akwai normal wanke fuska, wanke hannu, abin nan. Da haka yin alwala ne dole ka shiga da niyyar alwala za ka yi a cikin banɗaki. Amma in kwaskwarima ne wanke jiki, za ka shiga da niyyar kwaskwarima za ka yi. Innamal a'malu bin niyyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Hadisin Imam Malik ya fidda shi, hadisi ne ingantacce, Bukhari da Muslim sun fidda shi. Dole sai da me? Sai da niyya. Kenan mutum zai yi niyya, yanzu na yi alwala, zan yi alwala da za ta halatta min na zo ni sallah. Abu na biyu, me abu na biyu? Ghaslu yadaini ila al-mirfaqaini, a wanke hannu zuwa gwiwan hannu, mirfaq, mirfaq wahid, mirfaqaini guda biyu, nan shine mirfaqaini. An gane ko? Ghaslul yadaini ila al-mirfaqaini, a wanke hannu zuwa marafiq, kamar yadda Qur'ani yayi bayani. To malamai sun yi magana, ku kula da mirfaq ɗin nan. Yanzu an zo alwala ina za a tsaya? A nan za a tsaya ko sai an shigo da shi nan? Eh? Kaga in a haka ne ga kullutun nan, to za a yi ƙasan kullutun ko iya nan? Ya a shigar da shi. Haka yake a malikiya. In ka zo alwala sai ka me? Sai ka shigar da shi. Wannan shine mashhurin zance wato a wajen Imamu Malik, Allah ya masa rahama. A shigar da su, an gane ko? Dukhulul mirfaqaini, kullutun guntun sai ya shiga cikin wanki, ba iya ƙarshen guntun ba. Ka shigar da guntun kullutun ciki. Ina fata ana fahimta, saboda Allah ya faɗi haka a yi a cikin Ƙur'ani. Kuma hadisin Abdullahi ibn Zaid ibn Asim da Uthman da Aliyu da suka yi bayanin sifar alwalan manzon Allah sallama, an shigar da guntun kullutun. Ina fata ana fahimta. Manzo Allah, Abu Hurairah ya ce annahu manzo Allah ghassala yadahu al-yumna hatta ashra'a fil adudi. Adudi. Annabi ya wanke hannunsa na dama, yi ta wanke sai da ya fara shiga damtse. A kamar ya kenan sai an dan wuce. Da haka a kula fa, in aka yi alwala ba ta yi kyau ba fa sallah ba za ta karɓu ba. Kenan an zo sai an ne hatta ashra fil adudi, in ji Abu Huraira. Summa al-yusra kadhalika, na hagun ma da ya zo sai da ya isha ya shiga gwiwan hannu, sannan kafa ma shi ma sai da ya shiga saƙ da sauransu. Ya ce haka na ga manzon Allah yana yi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A wata riwayar kana yudirul ma'a, yana juya ruwa. Annabi in ya zo yana juya ruwa a ina? A nan ɗin shi. In ka tsaya a iya nan gurin fa ba mamaki wataƙila ka ga akwai ɗan saura. To kuma kar mutum ya zo ya bar, ba ni sunan shi, ya bar lamba. To sai me kuma? Abu na gaba, wa mashu ar-ra's, sai kuma shafan kai. Kenan wajibi ne da mace da namiji dole a wanki, a yi shafar kai. Jama'a, cewa aka yi a shafa kai ba a wanke kai ba. Me bambancin shafa da wanki? Kar mutum ya je ya ɗebi ruwa ya ta jika kan sai ya jika shi. A'a, za ka zo ne hannunka da jika sai ka me? Sai ka shafa. Kuma wannan hukuncin ya shafi na mace da namiji gabaki ɗaya. Hadisin Arrubai bint Mu'awwiz, Allah ya da ita, Tace ta ga manzon Allah ya tawadda, masaha ra'sahu wa masaha ma aqbala minhu wa ma adbara. Ya shafi kansa, abin da ya gaba da na baya duka gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wasallama. Kenan an zo shafar kai, za a shafa ga kaina, za a shafa haka, sai kuma a dawo da shi, ma aqbala minhu wa ma adbara. Haka akwai saɓani, shin haka ake fara yiwowa sai a yi baya, shine ma aqbala minhu wa adbara,
Ma adbara,
ko kuma ma aqbala minhu daga nan ake farawa ai haka, sai kuma adbara a dawo da shi, ya tafi da shi haka ya dawo da shi. Duka akwai maganganun malamai, Allah ya yi musu rahama. Ana tare da ni? Muna magana akan menene shafan kai ko? To kuma shi shafan kai ana zuwa ne da jiƙar ruwa. In an wanke hannu sai a jiƙa hannu da ruwa. Balal, jiƙa shine balal. Sai a me? Sai a shafa. Kuma jami'ur ra'asi fa aka ce duka. Akwai waɗanda sun zo shafar kai sai ga sun ɗauko ruwa haka sun yi haka sai su wannan ba daidai ba ne, kuskure ne wannan. An gane? Ba laifi mutum ya yi haka ya yi haka, saboda riwaya da ta zo wanke ba'adun ra'asi, wani ɓangare na kai, shafar wani ɓangaren kai, amma mutum ya ɗan ɗiɗɗiga ɗan yatsansa, wannan ba daidai ba ne gaskiya, ba ma sunansa shafa ba. Allah sa kuna ganewa. Sannan shafa sau nawa ake yi? Sau ɗaya. Ai kun ga alwala nan guda uku, nan guda uku, to kar wani ya zo kansa ya ce ɗaya biyu ɗaya biyu ɗaya biyu, guda ɗaya ne kawai za ka tafi da shi ka dawo da shi. Sau ɗaya ake shafar kai. To sai me kuma? Ghaslu rijlaini ila al-ka'baini. Wanke, kun ga sai aka ce wanke, wanke kafafuwa guda biyu zuwa ka'abaini, idanuwan sau. In an ce ka'ab su ne al'azmanin nati'a ne, waɗannan nan shine ka'ab, wannan ƙashin ba ga wani ƙullutu nan ba, wannan ƙullutun to shine ka'ab, ilal ka'abaini, da na gefen nan da na nan, wannan ƙashin lalle a wanke sai ya kawo wannan ƙashin. Allah ya sa ana ganewa. Ilal ka'abaini. Saboda ayar da ta faɗa ta ce ai, kuma manzon Allah ya hana a ballam a wailu lil aqabi minan nar, azaba ta tabbata ga masu barin lam'a a kafar su su zo wankewa ba su wanke duka ba. Ba a yin shafa a kafa, ba a shafa a kafa sai dai in safa ne ko takalmi. Kun gane? Kufi ko safa ko takalmi. Akwai hadisi ya zo shafa akan safa, shafa akan kufi, shafa akan takalmi, wanda takalmin da aka ɗaure shi aka wannan ɗinsa ana iya yin shafa akan shi. Amma haka kawai kafa a yi mata shafa, wannan 'yan shi'a ne, alwalar 'yan shi'a ne suke yin shafa su. Su kuma kun ga ba akan sunna suke ba, ba akan daidai suke ba. Don haka shafa akan safa ake yi ko akan kafa ko akan takalmi. Sannan kuma shafar da ake yi akan safa ko akan huffi ko akan takalmi, saman kafar ake shafa ba ƙasan kafar ba. Law kana dinu bir ra'ayi lakana asfal al khuffaini aula bil masi min ala. Abinda shari'a, abinda annabi ya koyar, nan ake shafa sama, nan sai a shafa nan sama a kewaya kawai shikenan. Banda shafan ƙarƙashin kafa, banda shafan ƙarƙashin huffi ko ƙarƙashin takalmi, iya saman kawai da gefe. Allah sa kuna ganewa. Sai me? Waddalku Sai in an ce addalk, cuccuɗawa. Abin da ake nufi da addalku shine imrarul yadi alal udwi, ma'ana duk gaba ka tafiyar da hannunka a kanta, ka wanke, ka cuɗa. Eh, an gane ko? A ɗan cuccuɗa kada ba wai kawai. Bari ku gane bambancin dalku da rashinsa. Yanzu wanda ya je famfo kawai ya miƙa hannunsa haka, eh haka, ruwa ba ya jiƙa ba? To bai yi ba, bai yi dalku ba. Addalku shine imrarul yadi ala ne alal udu. Duk da cewa akwai magana, wasu suna cewa to a ita shari'a kan me take nufi ne da aka ce a wanke hannu, me ake nufi? Ba ya jiƙa ba? To in mutum ya zo ya sa hannunsa a jikin famfo haka, ya haka, ya haka, bai jiƙa ba? Eh, ba sai ka cuɗa ba. Wasu sun tafi akan wannan addalkun ba dole ba ne. Yanzu misalin idan mutum ya yi niyyar alwala, kurin sai ya je tsunduma a cikin ruwa, ko ina ya jiƙe, yaya? Ya yi alwala? Ai ya yi niyyar alwala, da niyya ya shiga. Da yawa daga cikin malamai sun ce bai yi ba, saboda bai bi kaifiyar. Kuma kaga ya ma wuce gona da iri, ai ya ji har ya wanke inda ma ba a ce wanke ba. Na'am? Kaga kai cewa aka yi a shafa, shi kuma wankewa yi. Da haka gaskiya na alwalarsa ba ta yi ba. Yanzu ana abin da ake nufi da addalku, an ce ai addalku a cuccuɗa, a sa hannu ya taɓa fatar jiki. Kun gane? Saboda ɗabi'ar hannun ɗan adam da Allah ya shi yana taɓa mai, yana shigar da ruwa jikin fatar mutum. Abdullahi dan Abbas ya ce bittu inda khalati Maimuna lailatan, na kwana a wajen innata Maimuna. Akan addalk shine imrarul yadi alal udu, a shafa hannu akan gaba. Wannan dole ne idan an zo yin alwala. Abdullahi ibn Abbas ya ce na kwana a wajen goggona ko innata Maimuna a wani dare tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce fatawadda min shannin mu'allaqin wudu'an khafifan, sai yayi alwala daga wata salka, ratayayyar salka, amma alwala mai sama-sama. Yukhaffifu Amr wa yuqalliluhu. Mai riwaya yana sauƙaƙa alwalan nan kuma yana karanta ta haka. Wa qama yusalli, tashi yana yin sallah. Ibn al-Munayyir al-Maliki, Allah ya masa rahama, da ya zo fassara wannan hadisin sai ya ce abin da ake nufi yukhaffifu ay la yuksiru dalka, annabi ya zo yayi alwala bai cuccuɗa ba. A wannan riwayar ta Ibn Abbas, tunda ya ce yukhaffifu wa yuqallilu, mana yau gashi an zo annabi yayi alwala bai yi addalk nan sosai ba. An gane ko? Kenan wannan yana nuna cewa annabi ya yi alwala ga wanki ɗaiɗai ne. Kun san dama mun karanta cewa guda nawa nawa ake yi? Uku, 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 uku. To wannan hadisin na Ibn Abbas da ya ce ya kwana a gidan Nana Maimuna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala yukhaffifu wa yuqallilu, to bai yi nawa ba?
Uku uku ba.
Eh, bai yi uku uku, bai yi dalkun sosai ba, bai tabi abu nan ba. Kenan ya halatta wata ran mutum ya alwala nawa nawa? Ɗaiɗai. Eh, amma ɗaiɗai ɗin ka san fa yawonku, in dai ka wanke guda ɗaiɗai ka tabbatar yawonku, to ya halatta ka yi shi a haka, la yazidu ala marratan marratan. Kuma wannan yana nuna mana wajibci ne sai an yi addalka ɗin.
Kullum kuma mutum da ɗaya yake yi.
A'a, ba zai zama kullum ba, tunda ai a shari'a uku uku ake. Wata ran dai kawai mutum dai ya yi ɗaiɗai ko yana sauri ya yi ɗaiɗai. Amma fa abin da zai nuna maka wajibin dalk ɗin, idan mutum ya zo ya ɗaiɗai ɗin fi in bata wanku ba, kaga kenan alwala ba ta yi ba. To wannan yin ɗaiɗai in bai wanku ba ɗin, kaga sallar ka ba ta yi ba, kenan addalkun dole ne. Tunda aka ce sai ka yi sau uku uku, A to ashe addalku wajibi ne. Ban sani ko kuna ganewa. Suka ce sama yi sama da ɗaya shine addalkun ai. Kayi na biyu, kayi na uku, kaga dalku ka cuccuɗa kenan. Wannan raddi ne ga malaman da suke ganin cewa ba sai an yi addalku ba. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Kuma akwai hadisin Abdullahi ibn Zaid, a riwayar ingantacciya ce, riwayar ƙwarai daga kamar yadda cikin Bulugul Marami Ibn Hajar ya kawo, Imam Nasa'i ya kawo, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam utiya bi thuluthai muddin fa ja'ala yadluku dhira'ihi. An kawo masa 1/3, ɗaya bisa ukun muddi, ɗaya bisa ukun mudu na ruwa fa, da ya zo ya ta cuccuɗa zira'insa. Kenan akwai addalku a alwala, wannan cuccuɗawar akwai ta. Mutum ya je miƙa hannunsa a famfo haka, ya yi haka, ya ɗaga ya haka, a'a bai taso ba, sai ya cuccuɗa. To sai me kuma na gaba? Wal fauru. Alfauru shine wato jerawa. Kun gane alfaur? Wasu na cewa da gaggautawa, wasu suka ce da gaggawa ko da gaggautawa. Amma alfauru ana nufin me? Jerantawa. Za ku zo ku yi bayani. Alfauru jerantawa. Me yasa ake nufi? A yi alwala fi faurin wahid, a lokaci guda. Ka zo ka fara wanke hannu, ka gama, ka shaƙa ruwa, ka face, ka wanke fuska, ka wanke hannu, ka yi shafar kai, ka yi wanke kafa. Wannan shine alfauru, muwala, jerawa ɗaya bayan ɗaya. Abin da zai daɗa mana bayanin me ma'anan alfauru na farillan alwala shine kar mutum ya zo yin alwala rabi, ya tafi ya je harkarsa, daga baya ya zo ya ƙarasa rabi, to bai alfauru ba. Ka san mutane ai wani zai iya yin haka, ya zo ya kama alwalarsa ya rabi kawai tafi harkarsa, sai ya je ya gama ya ce bari ya zo ya ƙarasa shafan kai da wannan, to bai yi alfauru ba. Da haka abin da ake nufi da alfauru shine, a malamai suka ce alfauru sunna ne, wasu malaman a yi su a jere, wasu kuma suka ce wajibi ne. Wanda suka ce wajibi ne, wani ya zo ya alwala a zamanin manzon Allah ya bar daidai sallallahu alaihi wasallam, ya bar daidai gurin farce ne, wurin farce ne kawai ya bari a diddigensa. Manzon Allah ya gani sai ce irji fa ahsin wudu'aka, koma ka je ka kyautata alwalarka. Ya koma ya je ya gyara iya gurin kaman farce ne a diddigen kafarsa fa bari, sai da ya koma ya je ya gyara ya abin nan. To kaga ashe a nan gurin annabi ya wajabta cewa a bi daki daki, a wanke wannan a wanke, a wanke wannan a wanke, a wanke wannan a wanke. Wannan shine wato alfauru. Wa sunanuhu, sai sunnonin alwala ko. Mala ya ce ghaslul yadaini ila alku'aini inda shuru'i, wal madmadatu na biyu, wal istinshaqu na uku, wal istinsaru na facewa, wa raddu masir ra'si wa masul udhunaini wa tajdidul ma'i lahuma wa tartibu bayna al fara'idi, wa man nasiya fardan min a'da'ihi fa in tadhakkarahu bil qurbi fa'alahu wa ma ba'dahu, wa in tala fa'alahu wahdahu wa a'ada ma salla qablahu, wa in taraka sunnatan fa'alaha wa la yu'idu salata, wa man nasiya lum'atan ghasalaha wahdaha bi niyyatin ko yawa, wa in salla qabla dhalika a'ada, wa man tadhakkara al-madmadata wal istinshaqa ba'da an shara'a fil wajhi fala yarji'u ilayhima hatta yutimma wudu'ahu. Jayyid. To sai kuma sunnoni na alwala. Malam ya ce sunnonin alwala su ne kamar haka. Ghuslul yadaini ila al-ku'aini inda shuru'a, a wanke hannaye zuwa kuwa. Menene kuwa? Gwiwa, a wuya. Wuya, akwai wuyan hannu, akwai gwiwan hannu. Mirfaq gwiwa, kuwa me wuya, tsintsiyar hannu nan kenan, gurin ɗaura agogo shine tsintsiya, amma wannan shine gwiwa, joint shine kuwa. Sunna ne a alwala idan mutum ya zo ya wanke hannunsa zuwa me wuyan hannu, indal Ashru'a, yayin da zai fara, shari'a ya shara'u. In an ce ashru'a ana nufin me? Farawa. Abin da ake nufin alku'a shine akhir kaf min mayil ibham, ƙarshen hannu, ƙarshen tafin hannunka. Yawwa. Wasu suka ce ƙarshen yatsunka, zind, tarafu zind fi zira'i min mayil rusgh, wanda yake kusa da tsintsiyar hannu. Allah ya yi bayani a yi alwala, amma kaifiyar alwalar annabi shi ya yi bayani sallallahu alaihi wa sallama. Abin da ake nufi da inda shuru, yayin da za ka fara, shi yasa a wani gurin aka ce kafin ka shigar da su cikin kwanan alwala ko bokitin alwala ko robar alwala ko butar alwala, qabla idkhalihi ma fil ina'i in amkana, inda dama ka wanke su kafin ka shigar, ba wai da hannunka da datti kawai ka abun nan ba. Al-afdal ka wanke hannunka in za ka yi alwala a wajen butar. Kada mutum ya zo zai fara alwala kurin hannunsa da datti kawai tsoma shi a butar alwala ko kwanan alwala ko tasar alwala. A'a, ya karkata kwanan ya wanke hannayen. Ina fata ana fahimta. Allahumma illa sai dai idan bai zai yiwu ba da sauransu. Kuma haka din ya zo a cikin hadisi, idan staiqadha ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya farka daga baccinsa, fala yughmis yadahu fil ina, kada ya dulmi hannunsa a cikin kwano, falyaghsil yadayhi qabla an yudkhilahuma fil ina'i thalathan, ya wanke hannayensa guda biyu kafin ya shigar da su sau uku. Fa inna ahadakum la yadri aina batat yadu, ɗayan ku bai san ina hannunsa ya kwana ba. To a nan gurin ana nufin wanke hannu kenan, ina fata ana fahimta. Abu na gaba shine al-madmadatu. Sannan wanke hannun ya ake yi? Ana wankewa ne a haka iya gwiwan hannun, wannan ya cuɗi wannan, wannan ya cuɗi wannan. An gane? Ba wai guda ɗaya ya wanke ɗaya sannan ɗaya ya wanke ɗaya ba. Ya ake yi? Haɗawa ake yi. Kun gani wannan yana yi, kuma ana yi ana sassaɓawa. Duk da mutum ya haka, wannan ya wanke wannan ya wanke ya yi, wannan ma ya wanke wannan ya wanke ya yi, amma ana ciccakuɗa su a haɗa su ga baki ɗaya. To kun ga wannan sunna ce. Abu na biyu shine al-madmadatu wal istinshaqu wal istinsar, kuskuren baki. In an ce al-madmada da dadain kenan, a kurkura baki. Rinshul ma'i fil fami, kada ruwa a baki, ka kurɓi ruwa haka ka gumtsa ka shine madmada. An gane? Jama'a, saka ɗan yatsa a baki, sa yatsa a baki ba wannan wanke baki ne. Shari'a ba cewa ta yi a wanke baki ba, cewa ta yi mai a kuskure baki. Da haka kuskure ne mai alwala idan ya zo zai yi alwala bayan ya wanke hannu ya saka ɗan yatsa ya ta dirza. A'a, kuskure ne. Asali ya kamata ka zo da asuwakinka a farkon alwala, ka goge bakinka da asuwaki a farko. To kaga me za ka yi? Kuskurewa za ka yi. Da haka ina so a gane almadmadatu, annabi ya ce me ya ce a yi? Madmadatu, dukan ruwa ya daki haƙori, ya daki sama, ya daki ƙasa, ne almadmada. Walisin shaƙu, sai shaƙa ruwa, shine jazbul ma'i bil anfi, sheƙan ruwa, shi ma shaƙa ake yi. Kaga wasu ya suke kawai ruwan suke ɗorawa a hanci, ka gane, ba sa shaƙa, kawai sai haka ya ɗan taɓa hancin kawai, za ga wani yana haka, ba daidai ba ne. Istinshaq daga nashaƙa ne. In an ce nashaƙa ana nufin me? Wato a shaƙa, istanshaƙar riha ko istanshaqtu riha ai shamamtuha, shaƙawa aka ci. To kuskure na biyu da masu alwala suke yi, sai mutum ya zo kawai sai ya jona ruwan a fatar hanci, to kai ma baka shaƙa ruwa ba. Al-istinshaq. Sai al-istinsar. Al-istinsaru shine daga annasir ne. Annasir shine fatarwa, facewa. Istanshaka al-insanu al-ma'a bi anfihi, ya sheƙa ruwa da hancinsa.
Sannan yastakhrijuhu ko yastakhriju ma fihi min adhan wa makhat, ka ciro abin da ke cikin hancin na datti da tasono ka zubar da shi. Daga annasaratu ne, daga alkhaishum. Kenan shaƙa ruwa sai an jazbu, sai an sa numfashi. Duk wanda izo yin alwala sai ya mai, sai ya sa numfashi ya shaƙa. To amma annabi ya ce wa baligh filistin shaƙi illa an takuna sa'ima. Idan ka zo yin shaƙar ruwa alwala ka kai matuƙa, ma'ana ka shaƙa sosai, sai dai in azumi kake, ma'ana ka tabbatar ruwan ya shaƙa. So ake wai ruwan ya shiga cikin me hancin saboda ƙura da datti. Sannan al'istinsar, ka fato fat, ka zubar da majina, ka zubar da ƙura, ka zubar da datti. Amma yanzu ku duba abin da mutane suke na alwala na kuskure, sai mutum haka kawai haka yana ya je ya taba hancin ya shafe shi, ya taba. Wallahi wannan ba alwala bane. Dole sai ka shaƙa ruwa, dole sai ka fato shi. Shine ma'anan al-istinsar. Allah sa kuna ganewa. Kun gane wannan? Yawwa, al-istinshaqu al-istinsaru. Manzo Allah ya ce idza tawadda ahadukum falyastanshiq, idan ɗayan ku zai alwala falyastanshiq bi min kharaihi min alma'i thumma liyastanthir. Idan ɗayan ku ko liyantathir, hadisin Bukhari, in ɗayan ku zai alwala ya shaƙi ruwa kuma sannan sai ya faci. To sai me kuma? Wa raddu masir ra'as, da dawo da shafar kai. To ɗazu mun yi shafar kai, tafiya haka farilla, dawo da shi sunna. Duk wanda ya alwala ya yi fi haka to ya yi farilla kaɗai. Kenan tafiya farilla, dawo da shi sunna, ko kuma tafowa haka farilla, me da shi sunna. Raddu mas ras, dawo da shafar kai. Wamsahu bi ru'usikum, Qur'ani ya ce ku shafi kawukanku. Ina fata ana fahimta. Kenan duk abin da ya shafi, kamar yadda ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shafi kansa ya kai ya dawo. Sai me kuma? Wa mashul uzunaini, sai kuma shafan kunnuwa. A'a, ashe kunnuwa shafa su ake ba wankewa ake ba. To fa ka ji sabuwar magana. Jama'a masu alwala musulmi, kunne shafa shi ake yi ba wankewa da ruwa ba. Shafa, jikan hannunka za ka shafa, shine mashul uzunaini. Bai ce a guslil uzunaini ba. Allah sa kuna gane. Akwai masul uznaini, akwai ghuslu al uznaini, shafar kai. Akwai hadisin Abdullahi dan Abbas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bi ra'si wa udhnayhi zahirihima wa batinihima. Annabi ya shafi kansa zahirin da kunnuwansa kai, zahirinsa da baɗini, ma'ana ciki da waje. Ga nan ciki ramuka, ga kuma nan waje, ciki da waje, ciki da waje, ba wai iya waje ba, ba wai iya ciki ba, zahirihima wa batinihima. To yaya ake yin shafar? Yanda malamai suke fahimta, sau zahiruhuma bi ibhamaihi wa batinuhuma bi usbi'aihi sababataini. Waɗannan ga yadda ake shafar kunne. Waɗannan sababa, waɗannan yatsu ɗin guda biyu, wannan na nuni, su ake sa a cikin kunne haka. Wannan ibham, manya manyan yan yatsu su ne a baya kenan. Haka ake yi, sai a shafa su a haka. Kun gani? A saka yatsa manuniya ta dama a cikin kunnen dama, sannan babbar yatsa a bayan fatan kunnen, kuma zahirihima wa batinihima, zahirinsu da baɗinsu. Wannan shine sunna, kuma haka shari'a ta karantar. Ba wai mutum ya zo ya haka farfar ya bugi kunnen sai ya wuce ba. Ina fatan kuna fahimta. Sai ya ce wata jidul ma'ilahuma, da jaddada musu ruwa. Abin da ake nufi wato da jaddada musu ruwa, ma'ana su kunnuwan Ruwan da za a yi musu shafan nasu na daban ne, shine abin da mai alari yake nufi.
Nufin ba kamar yanzu in mutum ya yi yadda ake yi, in kai shafa kai kawai ka wuce kai haka.
Yawwa, ba kamar yadda in an shafa kai an dawo ake shafa kunne ba. Shi a wajen mai ahalari, ana ganewa kuwa? Wa tajdidul ma'i lahuma. Me wa tajdidul ma'i lahuma?
Sabunta.
Sabunta musu ruwa ga kunnuwa, ma'ana ruwansu na daban za ka yi musu. To amma wannan maganar tana da rauni a wajen malamai. Abinda suka inganta, Allah musu rahama, ahlul hadis, cewa idan ka shafa kanka ka dawo da shi, sauran jikar da ke jikin yatsun nan naka ya halatta ka me? Ka shafa kunna. Wannan wata jidul lahuma din ba dole ba ne, bal wasu daman ba muna maganar dole ba ne, sunna ne. Ma'ana a sunnar ma ba dole kai ba. Kenan wasu suna ganin ba sunna ba ne.
Kuma dama a yi masha aka ce ba.
Masah aka ce, ba ghasl ba ne. Da ghasl ne watakila suna buƙatar ruwa a jike su. So jama'a kula, masu yin alwala suna wanke kunne, jama'a ba wanke kunne ake ba, shafar kunne ake. Sannan tajdidul ma'i lahuma haka ya zo a fiqihu, malaman fiqihu sun yi bayani, Allah musu rahama. Amma a hadisi abin da ya tabbata ba sai an yi tajdidul ma lahuma ba. Sai me kuma?
Wa tartib.
Wa tartibu bainal fara'id, jeranta tsakanin farillai ɗin nan. Na me jeranta tsakanin farillai? Farillan alwala ɗin nan, mutum zai fara da me? Niyya. Daga niyya sai me? Sai wanke fuska, sai wanke hannaye zuwa gwiwan hannu, sai
Wanke kai.
Kai.
wanke kai, shafai kai dai ko, sai shafar kai ko, sai Sai kuma wanke kafa zuwa Yawwa, mutum zai fara shafar kai akan kafa.
Wanke kafa zuwa idon sawu. Idon sawu.
Wannan shine zancen da ya fi inganci a mazhaba. Ina fata ana fahimta, kamar yadda Ibn Hajib ya faɗa, Allah masa rahama. Wasu suka ce wajibi ne ma a tartib bainal fara'id. Wai kun san me ake nufi da jera wannan? Yanzu idan wani ya zo alwala, kun ga yadda aka wasu a jeran nan? Kawai da ya zo sai ya fara wanke hannunsa nan, hannayensa, kafin ya wanke fuska, ya wanke kafa, sai kuma ya dawo ya wanke fuska. Alwalarsa ta yi ko ba ta yi ba? Ya ba ta yi ba? Sunna ne aka ce ai.
Bai yi sunna ba.
Yawwa.
Alwalarsa ta yi.
Alwalarsa ta yi amma bai yi mai ba.
Sunna. Jiranta.
Yawwa, jeranta tsakanin farillai shine wa tartibu baina alfara'id. Ku dinga gane karatun fa. Da aka ce at-tartibu baina alfara'id, jeranta tsakanin farillai, na jero muku, ina fata ana fahimta. Yawwa, to waɗanda suka tafi cewa sunna ne kenan, wa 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 ɗin nan, wamsahu fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, wannan wa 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 ɗin nan da ta zo kenan, wannan wawun din a cikin ayar la taqtadi nasaqan wala tartiban, ba yana nufin dole a jera su ba ne. To yaya aka yi? Suka ce kawai a kula fa, suka ce aikin annabi ne ya tabbatar kullum annabi idan ya zo yana yin alwala ba a taba ga ya bambanta ba,
Jerawa.
Jerawa yake yi. To sai suka ce to ai aikin annabi, aikinsa wannan nadab ne, mandub ne, abun so ne ka yi. Amma da wani zai zo yin alwala bai jera farillan nan ba, to alwalarsa ta yi inda ya wanke ko ina cikin gabbai. Allah ya sa kuna ganewa. Wannan maganar Ibnu Rushd a cikin Albidayatul Mujtahid, wannan babban littafi mai kyau na fiqh, yayi bayani, Allah ya masa rahama. Wasu kuma suka ce ai dole ne sai an jera, saboda manzo Allah ya ce ibda'u bima ba da Allahu bihi. Jama'a ku fara da abin da Allah ya fara da shi. Da Allah ya zo mai cewa
Amsahu bi wujuhikum wa aydikum.
Faksilu wujuhakum, Allah ya ce ku wanke fuskar ku, sannan ku wanke hannayenku Da haka tunda Allah ya ce a fara, a wata riwayar ma manzon Allah cewa yayi, wannan riwayar Muslim ne, hadisi na 2941, abda'u bima bada Allahu bi, zan fara da abin da Allah ya fara da shi.
Wa aydikum.
To kun ji, wa man nasiya fardan min a'dha'ihi, wanda ya manta farilla. Yanzu mun gama da sunnoni ko? Menene sunnonin nan? Mu maimaita su mu ji. Wanke hannaye zuwa wuya, kuskuren baki biyu, shaƙa ruwa na yi bayani, facewa huɗu, maido da shafar kai ko biyar, shafar kunnuwa,
Tajdidul ma'i, sabunta ruwa.
sabunta musu ruwa bakwai, jera tsakanin farillai ko takwas kenan. Waɗannan su ne sunnonin alwala. Kun san wannan abu mamaki? Kun ji dai farillan nan ko? Kun ji sunnoni? To akan zo za a je ko aikin hajji ko wani abu a da, in an zo wai interview wai alhazai da za su je, sai a ce hajiya da Allah ko za ki ɗan karanto mana sunnonin alwala? Sai ta ce na farko kalmar shahada, na biyu salatin annabi, na uku azumi. Hajiya sunnonin alwala aka ce, sunnoni ɗana sunnoni, to tsarki, to kabbar harama. Kun ga gaba ɗaya hajiya ba ta san me ake ciki ba. To da yawa ina so na gaya muku, wallahi kun ga wannan farillan da sunnonin nan, wala akwai wanda ba sa iya lissafa. Gashi ana yin alwala kullum kullum ana yin alwala, amma mutum musulmi a tambaye shi ya faɗi farillan alwala ya gagara. Da haka ku je ku haddace. Abin kunya ne mutum musulmi a tambaye shi abin da yake ya shekara nawa yana yi ba zai iya faɗan farilla ba. Ma'ana a cikin alwala ka san abin da yake dole sai ka yi shi. Sannan na biyu akwai wanda yake kuma sunna ne. To bayan sunnonin ma akwai mustahabbai kuma. Mala ya ce wa man nasiya fardan wa man taraka sunnatan ne ko me? Wa man nasiya fardan min a'dha'ihi, duk wanda ya manta farilla a cikin gaban shi, fa in tadhakkarahu bil qurbi fa'alahu. Farilla ce, me farilla a cikin alwala? Wanke fuska. Kawai mutum ya zo alwala saboda tsabar dimuwa, kawai sai ya manta bai yi farilla ba, nasiya fardan, to fa'alahu wa ma ba'dahu. Ina so ku gane, fa in tadhakkarahu bil qurbi, idan ya tuno yana kusa kusa, fardan farilla, idan ya tuno yana kusa, kamar in ya tuno yana kusa, ma'ana bai gama alwalar ba ko kuma ya gama kafin ya tashi.
Bai gama alwalar ba.
Bil qurbi, fa in tadhakkarahu bil qurbi fa'alahu, to ya aikata shi, wa ma ba'dahu, da abin da ke bayansa. To yanzu ya za a yi? Mutum yana alwala kurin ya gama har ya je ya wanke kafa, kawai sai ya tuno ashe bai wanke mai ba, bai wanke fuska ba. To sai ya tuno, yanzu ya zai yi? Sai ya dawo ya wanke fuskar, sannan duk abin da ya yi na bayan fuska ya zube. Allah sa kuna ganewa. Fa'alahu wa ma ba'dahu, da abin da yake bayansa gaba ɗaya.
Ba'dahu.
Wa in tala, idan kuma ya yi tsawo lokacin, fa'alahu wahdahu, sai ya wanke wannan farillar ita kadai da ya bari. Kun gane fa'alahu wahdahu?
Sai yi shi kaɗai.
Eh?
Ya fuskar da ya mata.
Shi kaɗai.
Iya fuskar kawai. Kamar yanzu misalin, kamar bayan awa 3. To, ya yi alwala bayan awa 3 ko bayan awa 4, kawai sai tuno, ashe alwala nan ban wanke wannan hannun ba. Wannan wankin hannu zuwa wuyan hannu zuwa gwiwan hannu, gwiwa farilla muke nufi jama'a, ai farilla ne ko? To kawai sai tuno bai ba, an gama sallar azahar an shiga mala asar, ya za a yi? Fa'alahu wahdahu, sai ya aikata wannan abun. Kawai sai dai a ganka a gindin famfo ka wanke hannunka iya shi shi kadai.
Wa a'ada ma salla.
To wa a'ada ma salla qablahu, duk abin da ya na sallah kuma wato kafin ya tuno ɗin nan, to sai ya maimaita, aiki ya same shi.
Kafin ya tuno ɗin nan.
An maka alfarma iya gabar kaɗai zaka wanke, an maka alfarma iya gabar kaɗai zaka wanke, amma kuma fa duk sallolin da suka wuce maka da ka manta wannan, saboda farilla ce ka bari,
Duk sallar da ka yi ta da wannan alwala.
Ai ƙwarai kuwa, sai ka maimaita.
Ko da washe gari.
Wa adama salla i shine ai wa in tsala din, ka rinka ganewa, wa in tsala fa'alahu wahdahu wa adama salla.
Qablahu.
Yawwa, in yayi tsawo ya aikata shi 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 kadai, sannan duk abin da ya manta kuma sai ya maimaita shi. Allah kiyaye mu da wannan mantuwa. Sai ya ce me? Wa in taraka sunnatan. To idan sunna ya bari fa, kamar ya bar me? A tuno min sunna alwala.
Madmada.
Kuskuren baki, kamar me?
Uznain.
Masul uzunaini, shafar kunnuwa.
Istinshaqu.
Istinshaq. To sai mutum ya manta ɗaya daga cikin sunnoni na alwala, ya manta ko ya bari kai, don cewa wa in taraka sunnatan fa'alaha. To me fa'alaha? Ya aikata ta. Eh, wala yu'idu salata. Ba wai fa yana sane da gangan ba hajiya, kawai dai ya bari. Dan magana ganganci a shari'a ai ba a son shi. Yanzu ana in kun lura, malam ya ce mana idan farilla ya bari zai maimaita duk abin da ya yi sallata da wannan alwala. Amma idan sunna ya bari fa, wala yu'idu sala, ba zai mai da sallah. Wannan yana nuna mana sunna kanwar farilla ce. Wa man nasiya lum'atan, duk wanda ya manta lum'a. Abin da ake nufi da lum'a shine guri ɗan kaɗan, guri wanda ruwa bai taɓa shi ba.
Lam'a da ake.
Eh, lam'a shine lum'a. Ba wuce sai ce lam'a, lum'atan lam'a. Ghasalaha wahdaha, sai ya wanke lam'ar ita kadai. Kamar ina ake barin lam'a, malam?
Irin wajen agara.
Ko agara, ko a nan hannu ma ana iya fa mutum ya zo alwala ya dan bar na wani guri bai taba ba, sai ya wanke shi shi kadai. Amma me? Biniyatin, da niyya a ransa zai ji cewa ya bar me ya in sallah qabla zalika a ada. Idan mutum ya yi sallah, wato lokacin da ya bar lam'a ɗin nan, ba ka bar lam'a ba, an gane lam'a? Lam'a a jikin gabar farilla misali, lam'a a fuskarka, to kuma sai ka je kai sallah, ashe akwai wani ɗan digon wuri da baka wanke ba, to sai ka maimaita abin da ka sallata, dan ba a yin sallah da lam'a. Shine da wai a gargajiya iyayenmu da kakanni suke cewa wai duk mutumin da ya nuna maka lam'a a gabarka a alwalarka, to saboda tsabar ya taimake ka, to ka bashi ya, ka bashi mata ya je aura. Wato su iyaye da kakanni suna yin wannan bayanin ne fa ba don wani abu ba, don me? Don su nuna mana muhimmancin kada mutum ya alwala ya ballama. Amma yanzu mutum a haukace kawai fisha zai zo ya alwalarsa.
Ka zo shiga masallaci.
Wani ma zai ce rabu da shi ya je nan iska, rabu da shi, haka zai ce kawai rabu da shi, ya je duk shi ya je ya jawo, wallahi ba zai tuna masa ba. To kun ji malam ya ce wa man nasiya lum'atan ghasalaha wahdaha bi niyyatin wa in salla qabla dhalika a'ada. To wa man tadhakkara al-madmadata wal istinshaqa fa, wanda ya tuno, tadhakkara ya me? Ya tuno kuskuren baki da shaƙa ruwa ba'da an shara'a fil wajhi, bayan ya fara ya shara'a ya me?
Fara.
Ya fara wanke fuska. Ya fara wanke fuska sai tuno, ashe ban shaƙa ruwa ba, ban face ba. Fala yarji'u ilaihi ma, ba zai dawo kansu ba. Ma'ana kuskuren baki da shaƙa ruwa ba su da ƙarfin da ka shiga cikin farilla za ka daina farilla ka dawo su. An gane? Fala yarji'u ilaihi ma, ba zai dawo gare su ba hatta yutimma wudu'ahu, har sai in ya me? Sai in ya gama alwalarsa karab kacab. Idan ya gama alwala karab kacab me zai?
Sai dawo, sai dawo.
To khalas. To sai abu na ƙarshe, lokaci yayi. Wa fadailuhu mustahabbi. Yanzu muna ɗaukowa farilla, sunna, Mustahabbi. Ko lokacin ya kai?
Saura minti 5.
To zai bari mu karasa shi. At-tasmiyatu, yin bismillah, wasiwaku, da yin aswaki, waza'idu alal ghaslatil ula, ƙari akan wankin farko. Kamar ya ƙari akan wankin farko? Idan ka wanke hannunka na farko shine kai na farilla, yawa ɗaiɗai. Na biyu da na ukun nan sunansa me? Mustahabbi. Azza'idu
على الغسلة الأولى.
Alal ghaslati al-ula fil wajhi wal yadaini, wanki ƙari akan wanki na farko da a fuska da hannaye, wannan me a sunan shi? Mustahabbi. Wal bada'atu bi muqaddamin ra'si, da farawa daga ainihin farkon kai, an gane, idan an zo kenan muqaddamin ra'si. Wa tartibu sunani, da jeranta sunnoni. Wannan sunnoni na alwala da muka yi bayani, su ma jeranta su, shi me hukuncinsa? Jeranta farilla sunna, jeranta sunna mustahabbi. Wa qillatul ma'i alal udwi, karanta ruwa a gaba. Alal udwi, in an ce al udwi ana nufin me?
Gaba.
Gaba, ma'ana a ringa sa ruwa kaɗan kaɗan kaɗan. Wa taqdimul yumna alal yusra, fara wanke dama akan wanke hagu. Ka san akan zo alwala ya kamata a yi dama a yi hagu, a yi dama a yi hagu, a yi dama a yi hagu. To wannan sai ya zo sai ya fara yin hagu kafin ya yi dama. To wannan ya rushe mustahabbi ne, amma fa alwalarsa ta yi. Yanda za ka zo alwala wata rana, ka zo ka fara wanke kafar hagu sai ka wanke ta dama, ko yanayi ya sa kai, sai dai a ce ka bar mustahabbi. Amma dai an so ka jeranta su dama hagu, saboda hadisin abda'u bima bada Allahu bihi, ko baka ba ne? Sannan wa yajibu takhlilu asabi rijlaini, wajibi ne a tsatsefe yatsun kafafuwa. Me takhlil? Tsatsefewa. In an zo wanke kafa a tsatsefe, a tsatsefe asabi rijlaini. Sannan wa yajibu takhlilul lihiyati al-khafifati fil wudu'i, wajibi ne a tsatsefe gemu khafif. Me gemu khafif? Wanda bai da yawa, gemu irin masu gemu dan kaɗan. To ana son ka zo alwala ka me ka tsatsefe shi in ɗan kaɗan ne. Dunal kasifati, banda me mai duhu mai yawa. Alkhafif mai sauƙi, al-kasif kuma fa mai duhu, mai duhu. To
يجب تخليلها.
wanda bai kai mai duhu ba ko? Alkhafifatu fil wudu'i duna alkasifati, wa yajibu takhliluha fil ghusli. Amma in a wanka ne, in a wanka ne, wajibi ne a tsatsefe mai, a tsatsefe gemu. Walau kanat kasifatan, ko da ku gemun nan kasifa ne. In an ce me kasifa? Mai duhu kenan. In a wanka ne dole sai an tsatsefe wannan gemu. Amma idan alwala ne, gemu mai duhu ya ake? Sama sama ne, ba sai an, ba wajibi ba ne sai an ainihin wato tsatsefe shi. To wannan duk shine abin da malam ya kawo mana. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman Allah ya mana rangwame, ya mana afuwa. Wannan shine farillan alwala, sunnonin alwala da musabban alwala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.